العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Lahadi a yau 24 ga watan Ramadan, hijira 1441, wanda ya daidai da 17 ga watan 5 miladiya 2020, cikin tafsirin wani littafin Allah Maɗaukakin Sarki. Har yanzu muna cikin suratu Shu'ara, inda insha Allah ta'ala a yanzu za mu tashi kan aya ta 83. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعل لي من ورثة جنة النعيم واغفر لأبي إنه كان من الضالين ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Na'am, Annabi Ibrahim alaihi salam yana ci gaba da bayanin sibobi na Allah Maɗaukakin Sarki da kuma cancanta shi da bauta, inda a karatun da ya gabata muka ji ya faɗi irin sifofi na Allah wanda yake bautawa, shine wanda ya halicce shi kuma yake shiryar da shi zuwa ga tabarki madaidaici, shine wanda yake ciyar da shi kuma yake shayar da shi, idan yayi rashin lafiya shine yake ba shi lafiya, shine kuma yake kashe shi kuma shine yake raya shi, sannan kuma shi yake kwaɗayin ya gafarta mai zunuban shi ranar sakamako. To da ya zama ƙarshen maganarsa a wancan bayani da ya shi ne yana kwaɗayin Ubangiji ya gafarta mai laifukansa ranar sakamako. To don haka sai ya cike kuma da addu'a wadda ta haɗa dukkan kamala, dukkan cika gaba ɗaya. Ya ce, Rabbi habli hukman, ya Ubangiji ka bani hukunci, hukman, ko ka bani annabta, ko kuma ya Allah ka bani kyakkyawan ambato, kamar yadda za mu zo mu bayani akwai maganganun malamai dangane da ma'ana al-hukmu a cikin wannan aya. Rabbi habli hukman, ya Ubangiji ka bani al-hukmu, wa alhiqni bis salihin, ka kuma sadar da ni, ka hada ni da nagartattun bayi. Waj'al li lisana sidiqin, ka sanya min harshe na gaskiya, fil akhirina, a cikin waɗanda za su zo daga ƙarshe. Waj'alni min warasati jannatin na'im, ya Allah ka sanya ni cikin magada na aljannan ni'ima. Waghfir li abi, Allah ka gafarta wa babana, innahu kana min ad-dallin, haƙiƙa ya kasance cikin batattu. Wala tukhzini yawma yub'asun, ya Allah kada ka tozarta ni ranar da za a tashi bayi, yawma la yanfa'u malun wala banun, ranar da dukiya ko 'ya'ya ba sa amfani, illa man ata Allah biqalbin salim, sai wanda ya zo wa Allah da zuciya da take kubutacciya. Wannan shine addu'o'in da Annabi Ibrahim alaihi salam yayi. Addu'a farko, rabbi habli hukman, ya Ubangiji ka bani al-hukmu. Anan wasu malamai suka ce yana nufin Allah ka bani ilimi, shine al-hukmu. Wasu malamai suka ce yana nufin hankali, al-lub. Wasu malamai suka ce ana nufin al-qur'ani, ma'ana abin karantawa. Wasu malamai suka ce ana nufin annabta, shine ma'anar rabbi habli hukman, ya Ubangiji ka bani al-hukmu, ka bani a ilimi, ka bani hikima, ka bani abin karantawa.
Duk suka ce wannan shine abin da ake nufi da alhukumu a cikin wannan addu'a ta Annabi Ibrahim alaihi salam. Za mu ga Imam Ibn Ashur da ya zo fassara wannan aya, sai yake cewa abin da ake nufi da alhukumu shine alhikmatu wan nubuwa, hikima da annabta. Kamar yadda Annabi Yusuf Allah ya faɗa dangane da shi, da Allah ya bashi annabta sai ce atainahu hukman wa ilma, ma'ana mun bashi ilimi da annabta. Alhukum din shine annubuwa. To ya ce ana abin da Annabi Ibrahim yake nufi, rabbi habli hukman, ya Ubangiji ka bani annabta da hikima. Yace wa qad kana Ibrahimu hina da'a nabiyyan, amma Annabi Ibrahim yayin da ya wannan addu'ar annabi ne. Falizalika kana su'alu talaban lil-izdiyadi, dan haka a nan kamar roƙon ƙari yake yi, domin abu ne sananne a dukkan gurin malamai, ita annabta zaɓi ne na Allah madaukakin sarki. Dan haka baya halatta yanzu wani ya zo ya daga hannu yana addu'a yana Allah ka sanya in zama annabi, ko Allah ka sanya in zama manzo, ma'ana wa manzo wanda Allah zai mai wahayi. Domin annabci da manzanci daga wajen Allah zaɓi ne daga Allah madaukakin sarki. Ba mutum ba ne yake yin aiki ya zama nagari, ya yi nagarta, ya yi salaha, har wannan ya sa ya taka matakin annabta. Ana a ce yau yana sallah, yana azumi, yana farallai, yana mustahabbai, yana nafilfili, yana kaza, har ya kai matakin annabta, ba haka ba ne. Allah ne yake zaɓar bawa. Allahu yastafi minal mala'ikati, Allah yana zaɓe daga cikin mala'iku. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, Ubangijinka yana halittar abin da ya ga dama kuma ya zaɓi abin da ya ga dama a ciki. To annabta zaɓe ne na Allah madaukakin sarki. To da haka suka ce a nan Ibn Ashur ya ce addu'ar da yake a lokacin annabi ne, kamar ƙari yake, kamar yana cewa ya Ubangiji ka ɗaukaka ni martaba mai girma a cikin annabta. Domin annabawa da manzanni kamar yadda Allah ya faɗa maratib ne, tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. In ka kalli annaba kamar yadda malamai suke bayani, babu kamar annabi sallallahu alaihi wasallam, shine cikamakin annabawa kuma shine imamul anbiya wal mursalin, shugaban annaba da manzanni gaba ɗaya. An ka kalla bayan shi akwai masu daraja cikin annabawa, masu kololuwar daraja cikin annaba, akwai Annabi Ibrahim, Annabi Isa, Annabi Nuh da Annabi Musa, waɗannan ulul azmi minar rusuli. To dan haka suka ce a nan yana roƙon ma'ana martaba ta sama ne, shine ma'ana rabbi habli hukman. In kuma ka ɗauke shi yana nufin hikima, ana Ubangiji ƙara mai hikima wajen yin abubuwa daidai da warware su cikin ma'ana daidai. Wa alhiqni bis salihin, Allah ka hada ni da salihai. Lafazin salihai a nan ya hada annabawa da manzanni da duk wasu mutane masu daraja, wanda a cikin waliyan Allah kan ba masu daraja annaba da manzanni. To da ya ce wa alhiqni bis salihin, duk ya hada da su gaba ɗaya. Ma'ana ya Ubangiji ka hada ni, ka riskar da ni, ka sada ni da mutanen ƙwarai, kamar irin yadda Annabi Yusuf ya irin wannan addu'a, rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Da haka as-salihin a nan annaba da manzanni duk sun shiga ciki. Kuma can cikin suratul Baqara Allah ya gaya mana Annabi Ibrahim yana cikin as-salihin. Am kuntum shuhada ko man yarghabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsa. Ba wanda yake kwaɗayi ya bar addinin Annabi Ibrahim sai wanda yake wawa, wanda bai san ciwon kanshi ba. Sannan Allah ya ce yana cikin manzanni, sannan yana cikin waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓa. Bayan nan sai Annabi Ibrahim ya roƙi kuma Allah ya sanya masa kyakkyawan ambato a cikin mutanen da za su zo daga baya. Rabbi habli hukman wa alhiqni bis salihin, sai ce waj'al li lisana sidqin, Allah ka sanya min harshe na gaskiya fil akhirin, cikin wanda za su zo daga baya. Ai waj'al li dhikran jamilan, Allah ka sanya min kyakkyawan ambato ba'di, bayana, uzkaru bihi, da za a ambace ni da shi, wa yuqtada bi fil khairi, in zama abin koyi wajen alkhairi. Ma'ana yana so Allah madaukakin sarki ya tabbatar masa, ya wanzan masa da kyakkyawan ambato cikin al'umman da za su zo bayan shi. Wannan kenan suka ce wannan addu'a ta ƙunshi kamar yana roƙon Allah, Allah ya dawwamar da shi kan da'a da biyayya, ya cika akan da'a da biyayya da kyakkyawan halaye, ta yadda har bayan mutuwarsa za a ci gaba da kyakkyawan ambatan shi ne masa addu'a.
Allah madaukakin sarki yana gaya mana cewa Annabi Ibrahim ya samu wannan daraja da ya nema. Allah ya ce wa tarakna alaihi fil akhirin salamun ala Ibrahim. Allah ya ce aminci ya tabbata ga Annabi Ibrahim, kazalika najzil muhsinin, cikin suratul Safat. Da haka a nan ma ya roƙa Allah ya bashi kyakkyawan ambato, ma'ana yayi aiki ya samu kyakkyawan ambato. Anan ne wasu malamai suke cewa ba laifi mutum ya zama cikin kyakkyawan manufarsa da kyakkyawan niyyarsa yayi aikin da zai samu kyakkyawan ambato ko da bayan wuce shi, domin da wannan ne zai samu addu'a bayan Allah na ƙwarai. Domin in ba wanda ake wa addu'a sai wanda yake da kyakkyawan ambato a cikin mutane. Ashe ba laifi mutum ya kyautata rayuwar shi, ya aiki mai kyau, saboda ko bayan wucewar sai ribaci wannan aiki ta hanyar samun addu'a da samun lada a gurin Allah madaukakin sarki. A nan Imam Ibn Ashur ya hakaito daga Ibn al-Arabi yana cewa qala Malik, Imam Malik ya ce la ba'sa an yuhibba ar-rajulu an yusniya alaihi salihah, ba laifi mutum ya so a yi masa kyakkyawan ambato, wa yura fi amali salihin, kuma a dinga ganin ayyukansa cikin aikin mutanen ƙwarai, idza qasada bihi wajha Allah, matuƙar yayi nufin Allah, yayi nufin Allah da waɗannan ayyuka, to ba laifi dan mutum yana son ya zama yana da kyakkyawan ambato a bayan shi. Can ma za mu ga a baya mun karanta cikin addu'a bayan Allah muminai suna cewa rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ka sanya mu mu zama ababan koyi ga masu tsoron Allah. Kaga abin koyi shine wanda za a dinga ambato da kyakkyawan ambato ko da bayan ya wuce. To Annabi Ibrahim ya roki wannan ya zama Allah ya bashi wannan, kuma Allah ya bashi wannan din. An waye gari yanzu duk lokacin da za mu yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati muna hada da Annabi Ibrahim. Allahumma salli ala Ibrahim, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Duk lokacin da za a yi salati sai ya shiga ciki. To kaga ya samu wannan addu'a ta karbu kenan a wajen Allah madaukakin sarki. Sannan ta karbu ta gefen in ka kalla za ga annabawa da yawa daga manzanni sun fito daga tsatsan Annabi Ibrahim. Idan ka cire ma'ana Annabi Adam shine uban mutane gaba ɗaya, Abul bashariya, to ba kuma wanda ya zama uban annabawa, Abul anbiya irin Annabi Adam. Ma'ana ya zama mahaifi ga Annabi Ibrahim, mahaifi ga annaba da yawa. Kaga Annabi Yusuf, Annabi Ibrahim, Annabi Ishaq, Annabi Ismail, Annabi Sulaiman, duk wannan cikin zuriya sai Annabi Dawud, duk suna cikin wannan zuriya ta Annabi Ibrahim. Kaga ya samu kyakkyawan ambato. To bai tsaya nan ba, sai ya ci gaba da yin addu'a dai har wa yau, yana cewa waj'alni min warasati jannatin na'im. Ya Allah ka sanya ni cikin wanda za su gaji aljanna ta ni'ima, ma'ana cikin waɗanda za su shiga cikin aljanna, cikin waɗanda za su samu cikin aljanna, ya zama yana cikin waɗanda za su shiga aljanna. Ana kiran wanda suka shiga aljanna magada, domin hadisai ma sun nuna cewa kowane mutum yana da gida biyu, a wuta da aljanna. Idan mutum ne da ya rayu kan alkhairi da ayyukan da'a, in ya mutu to sai ya zama gidan shi na aljanna zai shiga, gidan na wuta kuma sai ya zama yan wuta sun samu gado kenan. Haka kuma in aka ne sai shiga wuta kuma ya zama aljanna sun gaji wannan wuri din. Da haka akan kira su magada, ulaika humul warisun allazina yarisuna firdausa hum fiha khalidun. Dan haka masu gado ne, su ne wanda suka gaji gidan aljanna. To Allah ka sanya ni cikin wanda za su shiga gidan wannan aljanna din. Wanda yake nuna mana ba laifi ba ne mutum ya roki aljanna, ba laifi ba ne mutum ya nemi tsari daga wuta, tun daga shi annabawan Allah ma suna roƙon aljanna. Kuma wannan yake daɗa nuna mana cewa kuskure ne mutum ya ce shi baya kwaɗayin aljanna kuma baya tsoron wuta. Kuskure ne, saboda annabawan Allah gaba ɗaya kaf suna roƙon Allah ya sada su da ni'ima ta aljanna, kuma suna roƙon Allah ya tsare su daga azaba ta wuta. Cewa kana yin sallah, kana yin azumi, kana ba da zakka, kana yin sadaka da kwaɗayin ka samu aljanna, wannan ba nuna baka yi dan Allah. Domin aljanna ɗin ai sakamako ne Allah ya karɓi wannan aiki sannan ya baka aljanna ɗin. Sai ce waghfir li abi, Allah ka gafarta wa babana, innahu kana min ad-dallin, hakika shi ya kasance cikin batattu. Wannan addu'a da Annabi Ibrahim ya alaihi salam, kamar yadda ya zo cikin suratu Ibrahim, yana cewa rabbana ighfir li wa liwalidayya. To tana cikin addu'o'in da aka ce Annabi Ibrahim ya yi ta gabanin ya san makoman mahaifinsa, kamar yadda Allah yake cewa wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an mau'idatin wa'adaha iyyah.
Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a min. A istighfari, Allah ya ce istighfarin da Annabi Ibrahim yayi wa baban shi, yayi masa ne bisa alƙawarin da yayi cikin suratu Maryam, lokacin da yayi mai wa'azi ya kira shi zuwa ga komawa zuwa ga Allah, ga bautawa Allah, sai da baban shi ya kore shi, cika ka tafi ka banni. Sai Annabi Ibrahim ya ce sa astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya, zan roƙa maka gafara ubangijina, hakika ubangijina dangane da ni mai tausayi ne, mai jin kai ne, mai ƙauna ne, zan roƙa masa ya ma gafara. To wannan alƙawarin ne yasa yi wannan addu'a. Shine Allah ya ce wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyya. Sai Allah ya ce falamma tabayyana lahu, yayin da ya bayyana ga Annabi Ibrahim annahu aduwwun lillah, cewa baban shi ba makiyin Allah ne, tabarra'a minhu, sai barranta da gare shi. Inna Ibrahima la'awwahun halim. Annabi Ibrahim mai yawan komawa zuwa ga Allah ne, mai sanyin hali ne, mai haƙuri. To don haka can ba lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce mai koyi da Annabi Ibrahim, sai nuna mana amma banda wannan abin da yi wa baban shi na addu'a irin wannan yanayi din. To da haka yayi wannan addu'a ne a wannan lokaci, ce Allah gafarta babana, innahu kana min adh-dhalin wala tukhzini yawma yub'asun. Ya Allah, kada ka tozarta ni ranar da za a tashi bayi. Muna roƙon Allah kada ya tashi cikin waɗanda suke masu makaskanta ko wanda suke cikin wulakanci. Hadisi ya inganta cikin Sahihul Bukhari daga Imam Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, yana cewa yalqa Ibrahimu yawmal qiyamati aba, Annabi Ibrahim zai gamu da baban shi ranar tashin alkiyama. Fa yaqulu, sai ya ce alaihi ghabaratun wa qatara, zai ga baban cikin wani hali na ƙura da lullubewa, cikin baƙin ciki da damuwa. A wata riwaya daga Abu Huraira yana cewa yalqa Ibrahimu aba, Annabi Ibrahim zai game da baban shi. Fa yaqulu, sai ce ya rabbi innaka wa'adtani alla tukhzini yawma yub'asun, kai min alƙawari ba za ka tozarta ni ba ranar da zaka tashi bayi. Fa yaqulu Allah ta'ala, sai Allah ce inni haramtu aljannata 'ala alkafirin, ai na haramta aljanna ga kafirai. Dan haka tunda ko bai yi imani ba, to ba zai samu shiga cikin aljanna ba. A wata riwayar Nabi Ibrahim yalqa Ibrahimu abahu Azara yawm alqiyama, zai game da baban shi Azar ranar tashin alkiyama. Wa ala wajhi Azara qataratun wa ghabara, fuskar Azara tayi baƙiƙirin, tayi ƙura. Fa yaqulu lahu Ibrahim alam aqul laka la ta'sini, sai Annabi Ibrahim ce ba na ga maka da ka saba mun ba. Fa yaqulu aba, sai baba ya ce fal yawma la a'sik, ayyo ba zan saba maka ba ya kai dana. Wa yaqulu Ibrahim, sai Annabi Ibrahim ya ce ya rabbi innaka wa'adtani alla tukhzini yawma yub'asun, fa ayyu khizyin akhdha min al'ab al'ab'ad, ce ya Allah kai min alƙawari ba za ka tozarta ni ba. Wannan nuna wannan addu'a da ya a nan Allah ya karɓa. Ce Allah kai min alƙawari ba za ka tozarta ni ba. Akwai tozartin da ya fi irin babana an nisantar da shi. Fa yaqulu Allah ta'ala, sai Allah ce inni haramtu aljannata 'ala alkafirin, na haramta aljanna ga kafirai. Sannan sai a ce ya duba kasan kafan shi, yana dubawa sai ga wata dabba, wasu suka ce irin namijin kyarkeci ko kora haka nan, ga ta nan an ta canza kama, sai a kama wannan dabba a jefa ta cikin wuta. Wata suka ce sifa ce ta mahaifinsa, da wannan sifa za a sa shi dan kada a sa shi da siffar da yake da ita. To almuhim a nan yayi addu'a yana cewa Allah kada ka tozarta ni yawma yub'asun, yawma la yanfa'u malun, ranar da dukiya ba ta amfani, wala banun ko 'ya'ya, illa man ata Allah biqalbin salim, sai wanda ya je wa Allah madaukakin sarki da zuciya kubutacciya. Zuciya alqalbus salim, zuciya kubutacciya, nan ma malamai sun yi ta bayanin wace zuciya ake nufi. Wasu ce ita ce zuciyar da ta shaida babu abin bauta da cancanta sai Allah, zuciyar da ta yi kalmar shahada. Wasu suka ce alqalbus salim shine as-salimu min ash-shirk, zuciyar da kuɓuta da shirka. Wasu ce abin da ake nufi da alqalbus salim shine alqalbus sahih, zuciya ingantacciya. Wasu ce ana nufin zuciyar mumini. Duk wannan fassara ce da duk za ta iya ɗauka, duk ba saɓani. Zuciyar mumini, in dai muminin ne na gaskiya, zuciya ce alƙalbus sahih ne kuma alƙalbus salim ne. Wanda baya shirka, ya tsaya kan bautawa Allah ba tare da shirka ba, zuciyar shi salima ce, ta kuɓuta daga cuta ta shirka. Haka nan wanda ya zama yana kan kalimatu shahada, ko yana ko ya san cewa Allah gaskiya ne, kamar yadda Muhammad bin Sirin yake cewa alqalbus salim an ya'lama anna Allah haqqun.
Zuciya da ta san Allah gaskiya ne, wa anna sa'ata atiyatun la raiba fiha, alkiyama za ta zo ba makawa, wa anna Allah yab'asu man fil qubur. Haka waɗannan abubuwa ne jannan imani, ma'ana zuciyar da ke da imani. Anan za mu ga cewa abubuwa biyu aka kore amfanin su, yawma la yanfa'u malun wala banun, ranar da dukiya da 'ya'ya ba sa amfani. To abin da yasa aka takaita kan kore al-iqtisaru 'ala al-mali wal banin fi naf'in nafi'in, abin da yasa aka takaita wajen kore amfanin dukiya da 'ya'ya cikin waɗanda za su yi amfani, jara ala galibi ahwalil qaba'il. Ibn Ashur ya ce ya tafi ne kan galibin kabiloli akan wannan suka tafi, fi difa'i ahdin an nafsihi bi an yudafi'a imma bi fidyatin wa imma bi najda. Ta galibin jama'a suna kare kansu ne da ɗayan abubuwa guda biyu, ko dai ta hanyar ba da kuɗi yayin da wani abu ya zo ko aka kama shi, kaga yana fansar kanshi da kuɗi, kamar yanzu yadda muke gani. Ubangiji Allah ya kama na sauƙin waɗannan lamura. Za ga an kama mutum an yi kidnapping nashi, kuɗi ake nema, dukiya ce take fansar shi, ita ce take taimakon shi. Ko kuma mutum ya nemi kariyar kansa ta hanyar neman taimako, taimakon na 'ya'yan shi. To don haka sai ya zamana waɗannan abubuwa guda biyu a duniya su ne galiban abubuwan da mutum yake neman kuɓuta da su, ko dai ya ba da kuɗi ko ya nemi taimako. Idan ko ya nemi taimako, wanda suka fi kowa cancanta su taimaka mutum su ne 'ya'yan shi. To shi yasa a nan sai aka kore, idan ya zama da dukiya da 'ya'ya ba za su yi amfani ba, to an kore maka dukkan komai ma ba zai yi ba, dukkan ba abin da zai yi. Domin a nan duniya galibin abin da suke amfanan mutum wannan kenan, ko 'ya'ya ko dukiya. In an ce 'ya'ya ana nufin taimako da zai nema na a kare shi daga wani abin da ya shiga, kuma mafi cancanta wanda za su ba shi kariya su ne 'ya'ya. To idan ya zama Allah ya kore, to kaga wanda ba ɗa ba min babu aula ba zai ba da taimako ba. Idan ɗa ba zai taimako ba ranar tashin alkiyama, to ina ga abokin ɗa, ina ga abokinka, ina ga wani. Shi yasa can cikin suratu Abasa da Allah ya ba mu labarin abin da zai faru ranar tashin alkiyama, ce yawma yafirru almar'u min akhi, sai aka ce wa ummihi wa abi, sai aka ce wa sahibatihi wa bani. Yadda Allah ya jero ranar da mutum zai guje wa yawma yafirru almar'u, ranar da mutum zai guje min akhihi, daga dan uwan shi, sai aka ce wa sahibatihi wa ummihi wa abi, baban shi da baban shi, sai aka ce wa sahibatihi da matarsa, wa bani da ƴaƴan shi. Sai aka fara da dan uwa. Idan mutum ya guje dan uwa, dan uwanka yana da kusanci da kai, amma kuna iya rabuwa, kuna iya rabuwa ta hanyar ko yana wani gari kana wani gari, ku daɗe ba ku sadu ba. Sai aka ce to za a guje a dan uwa, mutum zai guje a dan uwan shi. Sai aka ce ba ma dan uwa ba, zai guje a ummihi wa abi, baban shi da babarsa, kun kusan fi dan uwa kusantar mutum. Sai dai su ma ana iya zama an ɗan yi nisa. Sai aka zo kuma kan sahiba mata, saboda idan mutum yana da aure to a duniya kuma ba da kusanci da shi irin matar shi, domin zai iya kwana biyu bai je inda iyayen suke ba, in ba gari ɗaya suke ba sai ya ɗau wata ko ya ɗau wani lokaci bai je ba. Haka nan idan ɗan uwa ne in ba guri ɗaya suke ba, amma mata kullum suna tare, ko da tafiya yayi sai ya yi mata waya, sai ya ji halinta, sai ya tambaye ta kafin yayi wani wanda ba ita ba. To ita wadda tafi kowa kusanci da ita sai aka ambace, sai aka kuma kawo yaya wanda kuma su ne ƙarshen kusanci kenan. To don haka a nan ma sai aka yi magana yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Da wannan ne yake nuna mana cewa ashe ba wani wanda zai kuɓuta a lahira, ko waye shi, ko waye shi, sai idan ya je wa Allah da kyakkyawar zuciya wadda ta bauta wa Allah, ta ji tsoron Allah madaukakin sarki, tun daga Annabi Ibrahim alaihi salam yana fada. Wasu malamai suka ce waɗannan ayoyi da muka karanta duka maganganun Annabi Ibrahim ne, ma'ana shi ya dora da ya ce rabbi habli mulkan wa alhiqni bis salihin waj'al li lisana sidqin fil akhirin waj'alni min warasati jannatin na'im waghfir li abi innahu kana min ad-dallin wa la tukhzini yawma yub'athun. Suka ce shine kuma ya ce yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim, ma'ana shine dai wannan addu'a din ya faɗi wannan jimla din. Wasu kuma suka ce a'a, wannan bayani ne daga wajen Allah madaukakin sarki, ba magana ba ne, ba ciko bace ta magana Annabi Ibrahim alaihi salam. To kuma mun ɗauke shi cewa bayani ne na Annabi Ibrahim ko kuma bayani ne na Allah Maɗaukakin sarki, yana da karanta mana da abu guda cewa ranar tashi alkiyama ba abin da zai kuɓuta da mutum sai aikin shi da biyayyarsa ga Allah Maɗaukakin sarki. Sai Allah ya ce mai
وأزلفت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم للغاوين. وقيل لهم أين ما كنتم تعبدون من دون الله هل ينصرونكم أو ينتصرون؟ فكبكبوا فيها هم والغاوون وجنود إبليس أجمعون. قالوا وهم فيها يختصمون. تالله إن كنا لفي ضلال مبين. إذ نسويكم برب العالمين.
Na'am. Waɗannan ayoyi da muka karanta sai dai mu gobe insha Allah ta'ala bayanin su zai biyo. Wannan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ce wa uzlifatil jannatu lil muttaqin, an kusanto da aljanna ga masu tsoron Allah. Wa burrizatil jahimu lil ghawin, an bayyana wutar jahim, an fito da ita fili lil ghawin ga wanda suke batattu. Wa qila lahum, aka ce da su aina ma kuntum ta'budun, ina abin da kuka kasance kuna bautawa min dunillahi koma bayan Allah. Hal yansurunakum, shin za su iya taimakon ku, aw yantasirun, ko kuma su taimaki kawunansu. Fa kubkibu fiha hum wal ghawun, Allah ya ce aka kifar da su, su wal ghawuna da kuma su batattu din, ma'ana abubuwan da suke bautawa da su batattun duk gaba da aka sanya su cikin wuta. Wa junudu iblisa ajma'un, da rundunar iblisa gaba ɗaya. Wanda in Allah kai mu gobe za mu karasa sharhin waɗannan ayoyin, sai kuma mu karasa ayoyin da suke gaba. Abin da yake daidai Allah ya ba mu lada, wanda ya zama kuskure Allah ya fi mana ya ba mu ikon gyarawa. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.